Dara ta ci gida, littafi na 16. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Dara ta ci gida, littafi na 16. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ina godiya malam, ba dan kai ba da na shiga uku. Da kai na dogara, ba dan kai ba da ban san yadda zan yi ba. Momi ta faɗa muna komawa cikin ɗakin. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan Momi ta sallame shi da kuɗi kamar yadda ma ta saba, na matso kusa da shi kamar yadda ni ma na saba duk zuwan da muka yi, na ce malam a ɗan bincika mini me da me zai faru da ni. In akwai matsala sai mu ɗan dakatar. Ya ɗauko carbi ya miƙa mini, na saka hannuwana na zaɓi guda ɗaya tunda ba sabon abu bane a wajena, na saba da hakan. Ƙirge ya fara yana ƙarawa, zuwa can ya dakata yana kallo na. Hajiya ƙarama, jini zai tsinke miki, za ki yi zuban jini mai yawa na sati guda. Dariya na saka ko a jini na, dan ma na saba jin abubuwan da za su faru da ni, kuma haka ma yake faruwa da ni, sai dai kan kamar yadda malam ɗin yake faɗa kuma ma na yarda shi ne ma yana yin aiki a kai, sai dai abin da zai faru da ni ɗin ba zai yi tasiri sosai ba. To malam, ya za a iya tsayar da jinin nan? Na faɗa har yanzu da dariya akan fuskana. Kar ki samu matsala, za a tsagaita shi, ba zai zuba kamar yadda ya kamata ya zuba ba. Ya ci gaba da binciken shi, zuwa can ya ce za ki samu matsala da karatunki, akwai wani malami da ba kwa shiri da shi, yana jira ki zo gama jarabawan ƙarshe ya kayar da ke. Dafe ƙirji na yi na ce malam, Uzi ne, tabbas ba ma shiri, kuma ma na ga alamar hakan zai faru. Yanzu malam a yi wani abu a kai don Allah. Me kike son a yi mishi uwar ɗakina? Ya tambaya idanuwan shi a kaina. Malam, ba dan kar in zarme ba sai in ce a kawar mini da shi kawai. Na rasa me na tsare mishi ya takura ma rayuwata, ya hana ni sakewa, bai da wani amfani, don Allah a batar mini da shi daga duniya. An gama, ya ce da ni. Zancen Salim na kawo mishi duk da ba wannan nema na farko ba. Hajiya ƙarama, wannan mutumin akwai alheri sosai a auren shi. Bai da matsala, iyayen shi ba sa da shi, sai dai akwai wani duhu wanda ya mamaye abun da ya kamata in ga matsalar, na rasa ma menene wannan. Akwai dai babban matsala wanda zai zamo muku tasko a wannan aure. In kika aure shi kin gama dacen miji duniya. Duniya dai kam kin same shi, sai dai kan wannan kalubalen ne yake ban tsoro. Dama mun samu daman gani ne sai ma mu yi wata tufka, mu ma tufkar hanci. Amma ina a cikin duhu mai tsanani abun yake. Ba zan iya ganin menene shi ba. Malam ya karasa magana fuskan shi ba walwala, ya share zufan da yake wanke mishi fuska ya ce ban taɓa samun aiki da ya gagare ni kuma ya bani wuya irin wannan ba. Na hana kaina bacci sau uku akan binciken wannan matsala, sai dai ina na kasa ganin shi. Tunda na kasa ganin shi ba wanda zai iya gani, don haka ma zan ba ku shawara ku dage da addu'a, ku mayar da lamuran ku wajen Allah, mu ma za mu dinga taya ku, don wallahi Allah ne kaɗai zai iya warware mana ba mutum ba. Na yi tsaki a zuciyata na ce ka ji mutum don ya kasa sai ya ce ma ba wanda zai iya wannan. Wannan ma'aizancin banza ne. Ya ce kawai dai shi ya kasa. Haka muka tashi dai muka dawo gida bayan mun sallame shi. Garin maganin nan da ya bamu muka saka wa daɗi a abinci, momi ta miƙa mini na zuba a cikin ruwan ti da ya saba sha duk dare. Tun daga lokacin momi ta ce mini daga ta ga canji sosai a wajen daɗi, sai ya zama na ma sai abin da momin ta ga damar yi take yi. A sannan ya fita harkan 'ya'yan shi maza, san ma baya ba su wani kula, duk hankalin shi ya dawo kaina da na momi. Haka kawai ya fara gaba da mama, da ya ga yaranta zai fara hantaran su, gidan ya dawo musu kamar ma ba gidansu ba. Ganin haka suka ja baya da shi. A ɗaya ɓangaren kuma yare Luwan bai sake tayar da zancen addu'a kamar yadda ya dage da yi ba. Malaman da ya ba wa aiki ko sun yi mishi magana ma zai ce su bari kawai dai, hakan ya sa ma suka fita harkan shi tunda ma wanda ya saka su ya ce a bari. Wani malamin daɗi ne ma ya gane cewa an rufe mishi baki ne, don haka ma ya ci gaba da aiki kamar ma inda ya fara bai tsaya ba. Muna zaune a ɗakin momi muna shan furus, momi ta kalle ni ta ce, "Baby, yanzu duk buƙata na ya riga da ya biya, saura in mayar da hankali na akan naki da na Salim. Wannan boka da na faɗa miki za mu je mu samu ya yi miki babban aiki, ko wancan duhun ma ya bayyana ko bai bayyana ba, mu dai ya yi mana aiki." Momi ta faɗa cikin ƙwarin gwiwa. Boka kuma momi? Na tambaye ta idanuwa na a waje. Boka mana, ta ban amsa cikin ko in kula. Wai me bambancin su da malaman da kike kina wani tsare ni da idanuwa, me bambancin su da malaman su bokayen? Eh? Momi na kamar abin da zai yi yawa Abun namu zai yi yawa momi, har ma wajen boka, ni dai gaskiya tsoro nake ji. Kwanaki cewa kika yi malami ba boka ba. Tafi can shashasha, an faɗa miki suna da wani bambanci ne? Malami shine wanda ma za ki je ki zauna ya koya miki karatu, sauran kuma suna amfani ne da iliminsu wajen yin ayyukan wanda ma kashi 70 ɗinsu shirka suke yi. Ba maluntar gaske ba ne. Don haka ma in ma za ki je ki shirya a ranar Asabar mu je, in kuma kin haƙura da Salim ɗin to shikenan. So kike auren matsaloli, in an yi auren matsaloli su dinga bayyana, musamman ma da muka kasa ganin menene ma wannan matsalar. Haka dai muka tsayar da ranar da za mu je. Tun daga lokacin na manta da wani tsoron boka da ta kira min, tun da ma biyan buƙata na ne a gabana shine aljanna na mai rabo. Tun da dai biyan buƙata na ne a gaba, shi kuma aljanna mai rabo ne, kamar yadda ma nake yawan faɗa, aljanna na mai rabo ne. In na gama samun cikar buri na sai in roki Allah ya yafe mini, daga nan in zauna da mijina ba wani matsala, tunda dai mun riga da mun ma magance matsalar tun kafin ma lokaci. A wajen bincike muke gani sai kuma ma a aikace mana matsalar. Wannan shine babban kuskuren da na yi, ban san ina shirin jefa kaina a halaka ba wanda ba zan iya fita a ciki ba. Ina ma a ce na ji shawarar malam ɗin momi, na mayar da lamurana ga Allah kamar ma inda ya faɗa. Ta gama magana zuwa lokacin hawaye ɗaya ke bin ɗaya, tun tana sharewa har ma ta daina sharewa, domin yanzu hawaye ne ke kwaranya a idanuwanta babu ƙaƙƙautawa. Wannan kenan. Ƙarfe 12 na ranar Asabar aka ɗaura auren Nafisa da Alhaji Habu Mai Naira. Manyan alhazawa sun halarci ɗaurin auren anguwar makil da manya-manyan motoci, duk wanda ka gani a waje ka san ya ci tayar. Domin dai Naira tana nan a wannan wajen, domin motoci ne na alfarma a layin su Nafisa. Kai ka rantse da Allah wannan wajen ba 'yar gidan Malam Shehu ake aurenta ba, alhalin kuma 'yar gidan Malam Shehu ce. Nafisa sabbin ƙawaye ta samo manya-manyan yara suka mata ƙawance, don ma Alhaji ne ya yi musu anko. Duk wacce ka gani a wajen ta yi gayo har ma ta gaji, burin ƙawayen su yi kamu a cikin abokanan ango, don haka ma suka sha gayo irin dai gayo da kuka sani dai 'yan mata ke yi, musamman ma wanda suka isa da kansu. Bayan an ɗaura aure ba wani program da za a yi, don haka ma da yamma za a kai amarya kamar inda ma Abba ya ce. Sam ba sa wani ɗaukin bukin suka yi taro na 'yan uwa na kusa ne kawai da aka halarta, domin dai babu ruwansu da wani tara mutane, domin su ba sa son auren. Ko da aka kawo Nafisa, Umma ta yi mata nasiha, Umma kasawa ta yi sai ma cewa ta yi Allah ya sanya alkhairi ya sa gidanta ne, Allah ya kaɗe fitina. Ta zauna da abokiyar zama. Ta zauna da abokiyar zamanta lafiya. Daga nan ta ci gaba da tagumi da ta yi tun ɗazun. Nafisa idanuwanta ƙyam ba alamar hawaye, haka ta miƙe ta musu sallama sai gidan angonta. A ranar aka sallami ƙawaye, don haka ma gidan ya zama babu wani baƙo. Baba Mariya ce zaune a gaban Umma sai take jerawa ta ce, ya anya kuwa kun yi bincike akan mutumin nan, dan fa mata uku ne da shi ba ɗaya ba kamar inda kuka ce. Sannan baki ga ɗakunan da matan suke ba a can bayan gida fa. Anya kun yi bincike da kyau kuwa akan mutumin nan, dan fa mata uku ne da shi ba ɗaya kamar inda kuka ce ba. Sannan baki ga ɗakunan da matan suke ba a can bayan gidan ma ba za ka ce ma da mutane a ciki ba. Kina ganin su kin san ma suna cikin wahala. Tsoro na kar bayan kwana biyu ya dawo da Nafisa inda sauran matan suke, tunda su ma yana son su ya aure su. Gaskiya lamarin mutumin nan akwai ayar tambaya, san ma hankali na bai kwanta da shi ba. Tun daga kuɗin da yake kashewa, kin ga ɗakin Nafisa kuwa kamar ma a ƙasar waje, amma sauran matan kujeran kirki babu a ɗakin su. Yayarta Umma wanda ta kira da Yaya Ai ta sauke tafukan hannayenta wanda ta yi tagumi ta ce, Mariya, ba yadda ban yi da yarinyar nan akan kar ta yi auren nan ba, amma ta dage. Ba abin da zan ce sai dai in mata addu'a. Daga haka Umma ta kawar da zancen duk da abun da ya tsaya mata, abun ya tsaya mata a rai, kuma kun san mahaifiya ko bata ji irin wannan ba dole hankalinta zai tashi, ballantana kuma ta ji irin wannan. Ummi tana gida ko falon gidan bata fita ba, gaba ɗaya jikinta a mace yake, tana jin ƙirjinta kamar ma an ɗaura mata babban dutse. Ta kasa yadda wai ƙawarta aminiyarta wacce ta yadda da ita fiye da kowa ta fifita ta a cikin ƙawaye, ita ce ma ta auri mijin da za ta aura take so ta kuma take kuma ƙauna, wanda ma har an saka rana, abin da ya fi ɗaga mata hankali kenan. Ni dai na faɗa maka don ma rawan kan da kake yi akan yarinyar nan ya yi yawa, kar ka je ka.
Ka zo ka kawo wa mai gida abin da ya umarce ka, ka ƙi kawo masa. Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, za ku samu matsala. Duk yadda za a yi yau ɗin nan ka karɓo min abun nan. Ka ɗauki abun nan ka kai mishi. Ina mai baka shawari, kar ka kuskura ka yi wannan kuskuren. In wannan ne an gama faɗi. Wani buƙatar in wannan ne an gama faɗi wani buƙatar na biya muku shi. Momi ta saki murmushi ta taɓa ni tare da cewa a hankali kin gani ko? Ai an faɗa miki aikin shi kamar ma yankan wuƙa ne, kina son kawo mana cikas, mun tsaya bin ƙananan masu aiki muna ɓata lokaci. Tsaya mana. Nan ne kuwa? Sunan wani abu wai no stop. Ku yi haƙuri ba can ba ne za mu karanto. Yawwa. Alhaji Abu ya yi guntun murmushi ya ce, Hajiya kenan, yanzu kana ganin akwai abin da zai hana ni cika umarnin mai gida? Rawar kai daban, cikar burina kuma daban. Kar ka tsorata, a yau yau ɗin nan zan gabatar da shi a gaban kowa da kowa, na baka tabbacin haka. Wanda ya kira da Hajji ya ce, abokina ka kasa gane me nake nufi. Ina jiya maka ɓacin rana, wancan yarinyar da ka fara so ummi na so ka aura ba wannan mai rawar kan ba. Yanzu kana da tabbacin tana ɗauke da abin da kake buƙata? Sannan ko tana da shi mai yiwuwa ma ta gama banke-banken magungunan mata, kar ka ce ta rikita ka ka kasa aiwatar da abin da ya dace, hakan kuma babbar matsala ce a wajen mu baki ɗaya. Alhaji Abu ya ce don wannan kar ma ka samu matsala, ka taya ni addu'a, insha Allahu ba zan janyo mana matsala ba, trust me. Aka suka bar zancen tare da yin sallama ya shiga gida kai tsaye gefen shi da yake da tabbacin nan aka kai amarya ya nufa. Nafisa na zaune a tsakiyar makekin gadon ɗakin Alhaji sai jin kanta take yi ita ma ta isa kuma ta samu cikar burinta, saura kwanaki ta fara yin yadda ta so. Tunani take ko a wani gefen matar shi da yara suke. So take a haɗa su da amarya don yin jawabin da aka saba yi wa kishiyoyi bayan aure don ta ga kalar matar da yake da shi. Duk da ta san da wahala matar ta kai ta haɗuwa. Ni mai kyau ce, ta faɗa tana yin fari da idanuwa cikin ƙarfafawa kanta gwiwa. Sallama yayi ya shigo. Sallamar ta amsa har yanzu fuskar ta rufe da gyale sai murmushi take tana tunanin irin rayuwar da za ta su gudanar a daren yau. So take ta saye zuciyar shi a wannan dare. Ba ƙaramin gyara ta sha ba da taimakon dillaliya. Ba ƙaramin kuɗi ta ja a wajen Nafisa ba, da ita ake shawarar komai na auren gaba ɗaya ma sai ta zama kamar ita ce ma uwar Nafisa. Zama ya yi a bakin gado yana ƙare mata kallo, ga wani ƙamshin turare da ya cika ɗakin, iya abin da aka kawo ta da shi kenan, kayan mata da turaruka, duk abin da ‘yan uwa da iyaye suka ce za su kawo na amfanin gida sai ta hana, ta ce kar ma ku wahalar da kanku a banza, ku tafi da kayanku, ƙila zai muku amfani nan gaba, ni auren huce haushi na yi, ba abin da zan tafi da shi. Ya ce duk abin da ya kamata a yi shi zai yi mini. Don haka ma Umma ta tattara duk abin da ta tanada wanda ma 'yan uwa da abokan arziki suka kawo mata mata adana kayanta abunta. Gaba ɗaya kamar ba bikin ‘yarta ake ba, haka ma Abba sabgar gaban shi kawai yake, ko ta kan Nafisa ma bai bi ba. Bai ƙara bi ba tun ran da Ummin ta bar gidan ya sa ta a gaba ya yi ta mata nasiha, ya haɗa ta da Allah ta haƙura da auren, baya ji a jikin shi cewa kamar akwai alkhairi a jikin auren, amma ina. Ta rufe idanuwa ta nuna san ma auren nan ba fashi, har tana ce mishi ni fa auren nan dan ku zan yi Abba. So kake ku gama rayuwarku a wahala? Kalli irin gidan da muke zaune. Kalli irin gidan da muke zama a ciki, kalli cimar mu zuwa sutura. Bayan ga waɗanda ma muka fi su kyau da komai suna cikin daɗi da walwala. Nafisa da ya sani mai tsoro su ce ta wai ta zage tana gaya mishi irin waɗannan maganganu, don haka ma ya ƙyale ta ma tare da mata addu'ar zaɓi mafi alkhairi. Ko ranar bikin ko sisi bai bayar da da ke Alhaji ma ya aiko da ₦300,000 na shinkafa da sauran kayan buƙata da kuɗi ₦50,000. Umma kin karɓa ta yi, sai ƙawarta ce ma ta karɓa ta yi duk abin da ya dace na bikin. Jin shiru bai yaye mata gyalen kamar yadda aka saba ba al'adan Hausawa, wato buɗar kai, na haka ma ta ɗago kanta a hankali ta ga me yake yi. Kwalba ya ɗauko dogo mai murfi yana jijjiga wani farin abu da ke cikin. Tana kallon shi ya gama ya ijiye a gefe tare da haurowa kan gado ya ce buɗe fuskar ki mana amaryata. Yanayin muryar shi ya canza ba yadda ya saba mata magana ba, sai ta ji shi yau kamar ma ba wani shauƙi a cikin maganar. Na ce ki buɗe min nan, ya faɗa da kakkausar murya. Babu shiri Ta yaye mayafi ta zuba mishi idanuwa, shi ma ita yake kallo. Kallon kallo suka yi, kowa da nashi tunani a zuciya. Bai ce mata ƙala ba kusan minti 2. Ta katse shirin da cewa, "Ina abokan ango suke?" Wasu abokan ango?" ya tambaye ta cikin mamaki. "Masu rakiyar ango mana, ko haka za ka shigo mini ɗaki kai kaɗai sai ka ce ma ba auren budurwa ba." Ta ƙara da murmushi, sai dai ko a jikin shi sai ƙara haɗe rai da yayi. Wani irin rakiyar ango? Sai ka ce ma wasu ƙananan yara, aure na 13 kenan. Rakiyar me ma za a yi mini a yanzu?" Ya ba ta amsa kai tsaye. Gabanta ne ya hau faɗuwa, ta kalle shi da sauri ta ce, "Alhaji, aure 13 fa kace?" "Ƙwarai kuwa," ya faɗa yana ƙoƙarin cire kayan jikin shi. Daga nan bai sake tanka mata ba. Hakan ya sanyaya mata jiki, sai ta shiga taitayinta, gabanta na ci gaba da bugawa, ta sunkuyar da kai tana wasa da tsadadden zoben gold da ke hannunta wanda ya kawo mata na fitar biki. Ya gama cire kayan da ke jikin shi sai gajeren wando, daga shi sai ɗan kamfai. Nafisa na ganin shi aka gabanta ya tsananta faɗuwa, kasancewar bata taɓa ganin namiji a haka ba. Haurowa gadon yayi ya zare gyalen jikinta ya ce, "Cire kayan nan." Take canza mata kamar ba shi ba, don haka ma ba musu ta rage kayan jikinta. Ya zama daga ita sai siket da farin vest. Take tsayuwar nonuwanta suka cika, idanuwan shi ya kasa ɗauke wa a kai. Ya fara shiga wani yanayi, ya ƙaraso kusa da ita. Tunawa da mission ɗin shi ya take ya canza fuska, ya ɗaure fuska nan kamar ma ba shi ne ma yanzu yake cikin shauƙi ba. Nufota ya yi gadan-gadan yana raba ta da vest ɗin da siket ɗin, yadda yake cikin zafin nama ya ƙara tsorata Nafisa, daga ita sai pant. Ya saka hannuwa zai cire, ta kama hannuwan shi ta ce, "Haba Alhaji, wannan dare ne mai muhimmanci a wajenmu, ya kamata mu raya cikin jin daɗi. Kazar amarci na ya kamata mu fara ci, sai mu gabatar da nafila na godiya ga Ubangiji, daga nan sai mu yi wanka, sai mu kwanta mu raya daren cikin soyayya." Cikin shashshekar dashashshiyar murya ya ce, Ke kika san wannan, ban da lokacin ɓatawa akan wannan abubuwan naki. Na yi su tun auren soyayya da na yi, wannan duk shirme ne yawa." Idanuwan shi ya fara canza kala, haka muryar shi ya canza kamar ma ba nashi ba, tamkar ma ba Alhaji da ta sani ba. Sai da ya raba ta da kayan jikinta tas, ta ga da gaske dai kusantar ta zai yi, sai ta fashe mishi da kuka ta ce, "Dan Allah ka kashe wutan, ina jin kunya, ban taɓa yi ba." Wani irin kallo ya bita da shi wanda ya tilasta mata yin shiru babu shirin. Ya miƙe ta sauka, ya sauka zai kashe wutan ne, sai ta gama ya nufi wajen ya miƙe ta yi zato zai kashe wutan ne, sai ta ga ya nufi wajen durowa, ya buɗe ya ɗauko wani farin roba mai kama da kwanukan asibiti. Roban yana da faɗi kuma yana da tsayi kaɗan. Ya kawo gadon ya ijiye a gefe kafin nan ya kamo Nafisa. Yayu ya saka a hannuwan shi ya kamo bananarsa ya fara murzawa, dan a kwance take ba alamar sha'awa ko buƙatuwa a lokacin. Maimakon ma yayi wasa da Nafisa har ma ta motsa mishi sha'awa, amma yana ganin duk wannan ɓata lokaci ne, shi sha'awa ko wasan motsa sha'awa ba ta nan a gaban shi. Murza ta yake har ta miƙe samɓal, ya nufo Nafisa da shi gadan-gadan. Ihu ta saka ta duro daga kan gado za ta yi waje, ta ji ƙofar a rufe. Ya biyo ta, Abar tana tsalle, ita kuma abun da ke bata tsoro kenan, dan duk yadda ta so ta daina kallon ta kasa. Ji take kamar ma ta ɓace daga ɗakin domin ga abar nan samɓal tana tsalle. Da ɗaga ta yayi sama ya wurga ta kan gado, ya hayo tare da saita ta, ya fara biyan buƙatar shi cikin zafin nama da mugunta, ya tura ya fasa ta. Ihun da Nafisa ta saka duk gidan sai da suka ji wannan ihu. Har sai ta fashe da dariya ta ce, "Yarinya, an zo wajen kenan. Shikenan kin shiga sahu, za ki shigo cikinmu sai mu fara fafatawa don kin shigo filin daga." Nata daren farkon ta tuna, ta share hawaye ta ci gaba da addu'arta. Ummi uwar gida kuma miƙewa ta yi daga kan gado ta ce, "Ikon Allah, na rasa mai Alhaji yake wa yaran nan, ranar da aka kawo su dukkaninsu sai sun yi wannan kukan har da ma wanda ya rabu da su. Ko me yake Allah ma Allah ne masani. Wallahi ban san me yake musu a irin wannan daren ba." A daren Ummi bata rintsa ba, tana ta tunanin abin da yake musu, dan ma auren su bai mata komai ba. Kiɗa yake a lokacin, bai da ma kuɗi.
Tun ma da ya fara mahaukacin kuɗi ya fara wannan ɗabi'ar tashi, daga ya zo ranar da ya kawo amarya a gida, wallahi komin rashin baccinka in kai wasa sai ka ji abin da ya faru. Za ka ji yarinya tana ihu tamkar ana yankan naman jikinta. Nafisa kuka take tana haɗawa da ihu, gaba ɗaya ta yakushe mishi jiki, ko ta kanta ma bai bi ba, sai da ya biya buƙatar shi kafin nan ya janyo wannan roba ya saka a daidai mazaunanta, ya cire bananar shi cikin zafin nama, take jini ya biyo baya bulbul haɗe da maniyin shi da ya fitar yanzu ya zuba a cikin wannan robar ya taro. Zuwa lokacin Nafisa ko ɗaga yatsan hannuwanta ba ta iyawa, ballantana ta san halin da ake ciki na kwasar wannan abun da ake kwasa, kuma ma dama ina ma ta sani, tana da wayo ne. Sai da ya tabbatar jinin ya ɗige kafin nan ya saka tishu ya share na jikinta, ya jefa tishu ɗin a cikin roba. Farin ƙyalle ya ɗauko a gefen durowa ya saka ta zub. Farin ƙyalle ya ɗauko a gefen durowa ya saka ta zubna a kai kafin nan ya ɗauki jinin shi ya juye a cikin dogon farin kwalba, ya rufe tishu da roban ya ijiye a gefe. Duk akan idanuwan Nafisa ko kuka ta kasa sai hawaye da ke zarya daga idanuwanta domin yanzu tana gani. Kicin ya fita hakan ba tare da ya rufe jikin shi ba, ya shigo da abinci a plate ya ci, ya ijiye plate ɗin a gefe. Waya ya ɗauko ya danna wa abokin shi kira, bayan ya ɗaga ya ce, abokina an wuce gurin, kar ka samu matsala, komai ya tabbatar, sai dai mu jira wani, amma wannan kam an riga an gama. Shege abokina, ya faɗa daga ɗaya ɓangaren. Ai har na tsorata ma, ko kwanciya ma na kasa don ma fargaba, don mai gida bai da daɗi Yasin. Hira suka sha kafin nan ijiye wayar akan za su haɗu an jima domin sanin halin da suke ciki. Babbar magana, tashin hankali. Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kamar yadda na sanar da ku cewar littafin nan ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi a madadin karatu na sadaukar da shi ka cokam ɗin shiga al'ummar jihar Kano baki ɗaya.